Matan da za ta bari a zagi mijinta, ita matan Annabi Nuhu ita take cewa in Annabi Nuhu ya yi wa'azi ta ce ku rabu da shi, ni ma haka nake haƙuri da shi, haka kanshi yake fagal fagal. Duk matan da take zagin mijinta, yadda aka babbaka matan Annabi Nuhu a wajen, ita ma za a kai ta mababbaka da za a babbaka ta. Don matan Annabi Nuhu tana taƙiya, taƙiyan da take yi tana nuna tana pretending. Kuna gane Hausar da nake faɗa? Tana yin menene zan faɗa da Hausa? Tana yin kaman ita mutum mai kirki, amma in Annabi Nuhu baya nan sai ta nuna ita ba ta tare da shi. Har ɗanta sanda ta koya wannan wanda ɗan da ya ce sa'awi ila
سآوي إلى جبل.
Me farkon labarin? Ya bunayya.
ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني.
Wanada Nuhu ibnuhu, Nuhu sai ya kira ɗansa, wato ɗan ya kasance baya cikin jirgin ruwa.
يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Wannan muryan Allah rama na kuloli ne, ko yi haƙuri da muryan, ya canja murya.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Yawwa, mutane da suke ji na kula, wato murya mai sanyi kenan.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Ai kun san fasaran, ba sai na fasara ba ko?
إلا من رحم.
Ko sai an fasara?
وحال بينهما الموج فكان
من المغرقين. To ga fasaran shi.
ونادى نوح ابنه.
Nuhu sai kira ɗansa.
وكان في معزل.
Ɗan ya kasance bai shiga cikin jirgin ruwa ba.
يا بني.
Ya ce ya ɗan ɗana.
اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Zo ka hau wannan jirgi safina mai hawa uku ɗin nan, wato kar ka zama cikin ruwa tare da waɗanda suka ƙi Annabi Nuhu, suka ƙi da cewa la ilaha illallah Nuhu rasulullah. Zo ka shiga cikin wannan jirgi.
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Sai aka mishi dodorido. Malaman tarihi suka ce Ibnu Kasir ya ce ruwan dufanan ya yi wato kwana 150 ne ruwan dufa ne ya mamaye duniya. To sai aka yi dodorido, har aljannu sun sha wahalar ruwan dufana. Aljannu kasan su suna firewa, suna bata, suna yin kaza ko ruwan dufanan ya ba su wahala, saboda in sun fire za su sauka wannan bishiyan su huta, bishiyan ruwa ya mamaye. Sai in bishiyan ruwa ya mamaye bishiyan, sai ya wuce shi da kamu ɗaya, biyu, har 10 zai wuce bishiyan. A ina za su zauna? Aljannu dewa sun hallaka su ma a ruwan dufana. Saboda haka sai ɗan ya ce ya wato ya abata ya
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء.
Baba, ƙyale ni, ba zan zo in shiga wannan jirgin ba. Sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, zan je in hau dutse, aljabal dutse wanda yake kafe a cikin ruwa, ya'simuni min alma, zai kare ni daga wannan ruwa da kai addu'a don mu zo mu hallaka, zai kare ni baba.
قال لا عاصم اليوم من أمر الله.
Sai baban ya ce masa la asimal yawma min amrillah, ba mai kare ka daga cikin wannan ruwa da Allah ya hukunta na azaba, ba mai kare ka sai Allah.
إلا من رحم.
Sai kuma wanda Allah ya musu rahama.
وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Ana cikin wannan exchanging word, canjin magana tsakanin uba da ɗa, sai kawai kumfan taguwa sai ta zo. Ko me sunan mala'ika da yake operating ɗin tekuna? Akwai hijabi guda ɗaya sabuwa latest, gobe za a bata. Me sunan mala'ikan? Ai wai tekun nan kun ɗauka akwai mala'ika da yake kula da ita, yake bata operating. Ai in ba yana wannan da take zuwan ta yi ta dawo nan, inda bai ba ana bata umarni ba, wallahi in ta yi tazarce kawai za ta balalo duniya. Geography, Turawa da kakale kakalensu da suka kakalo suka ce in ka kasa duniya kashi 100, kashi 29 shine inda mutane suke rayuwa duk duniya. Sauran kashi nawa 100 in ka cire 29? Ina yan mathematics? Sauran nawa? 71 ko? To 71 nan duka ruwa ne. Wannan Turawa a bincike kakale kakalensu suka yi kakalo. To ta ina ne za ku gudu? In tekun ya zo haka sai mala'ika ya ce a'a, ba bani izini ka haura maka afka ma mutane ba, dawo. Shine ran da in Allah yana so sai a ɗan ce ku sake ta a sanami, ku ɗan sake ta kaɗan. Sai mala'ika ya ce to in ta zo sai ce ba ruwana, ki je kawai ki yi aikin ki, Allah ya bani, ya ce yau kan taɓa ki kawai, sai ta fita fa duk duniya inda ruwa take barna sai an bata umarni, da umarnin Allah take yi. Don haka ku mai da hankali mata masu lalube aljihun miji.
Sahu sahu ne aka yi abin. Allah ya muku albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya.